Ita waƙa jama'a, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine ya ba da sirrinta. Ya ce waƙa daga cikinta, inna mina shi'iri la hikima. Lallai daga cikin waƙa akwai da take akwai hikima, akwai ilimi a ciki. Kun ji na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin sanya sahabban shi waɗanda suka ƙware da waƙa, suna yin waƙa, suna jinjina mishi, suna yaba mishi shi kanshi. Don haka waƙe na yaban Manzan Allah ba bid'a ba ne, ba kafirci ba ne, sai dai in an saka bid'a ko kafirci. Amma in dai waƙe ne don a yabi Manzan Allah ba kiɗa, kiɗa na shigowa kowane iri ne, to haramun ne kowane iri. Amma in dai waƙe ne kaɗai za a yi wa Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to Annabi shi ya ba da izini akan babu laifi a yi mishi. Abdullahi bin Rawaha ne wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jin daɗin wannan waƙe da Abdullahi yake mishi, har da kanshi Annabi yana rera waƙar, yana cewa: "Inna sahibakum la yaqulu illa haqqa." Dan uwanku da ke min waƙa ba komai yake faɗi ba, gaskiya yake faɗi. Me yake cewa? Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idha istafqalat lil mushrikin bil mushrikin al madaji'u. Ga Annabi a cikinmu yana karanta Qur'ani, yana karanta sunna, yana koyar da mu tarbiyya, yana karatun Qur'ani da daddare, yana sallah a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Ka ji ma'anar waƙar. Sai 'yan matan gari suka ɗauka. Ran nan sai wata baiwa sai ta zo ta zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana ta waƙa, Annabi yana jinta. Can da waƙa ta waƙa sai ta kauce, sai ta ratse, sai ta kama daji, sai ta ce: "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad." Annabi ya san abin da za a yi gobe. Sai Annabi ya ce: "A'a, tsaya, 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 ci gaba da naɗa zu, amma wannan ki bashi." To kun ji. Don haka idan mutum ya zo yana waƙar Manzan Allah ba a hana shi, amma in ya saka shirka ko bid'a a ciki, to dole a hana shi. To ita waƙa jama'a, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine ya ba da sirrinta. Ya ce waƙa daga cikinta, inna mina shi'iri la hikima. Lallai daga cikin waƙa akwai da take akwai hikima, akwai ilimi a ciki. Kun ji na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin sanya sahabban shi waɗanda suka ƙware da waƙa, suna yin waƙa, suna jinjina mishi, suna yaba mishi shi kanshi. Don haka waƙe na yaban Manzan Allah ba bid'a ba ne, ba kafirci ba ne, sai dai in an saka bid'a ko kafirci. Amma in dai waƙe ne don a yabi Manzan Allah ba kiɗa, kiɗa na shigowa kowane iri ne, to haramun ne kowane iri. Amma in dai waƙe ne kaɗai za a yi wa Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to Annabi shi ya ba da izini akan babu laifi a yi mishi. Abdullahi bin Rawaha ne wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jin daɗin wannan waƙe da Abdullahi yake mishi, har da kanshi Annabi yana rera waƙar, yana cewa: "Inna sahibakum la yaqulu illa haqqa." Dan uwanku da ke min waƙa ba komai yake faɗi ba, gaskiya yake faɗi. Me yake cewa? Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idha istafqalat lil mushrikin bil mushrikin al madaji'u. Ga Annabi a cikinmu yana karanta Qur'ani, yana karanta sunna, yana koyar da mu tarbiyya, yana karatun Qur'ani da daddare, yana sallah a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Ka ji ma'anar waƙar. Sai 'yan matan gari suka ɗauka. Ran nan sai wata baiwa sai ta zo ta zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana ta waƙa, Annabi yana jinta. Can da waƙa ta waƙa sai ta kauce, sai ta ratse, sai ta kama daji, sai ta ce: "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad." Annabi ya san abin da za a yi gobe. Sai Annabi ya ce: "A'a, tsaya, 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 ci gaba da naɗa zu, amma wannan ki bashi."
To kun ji, don haka idan mutum ya zo yana waƙar manzan Allah, ba a hana shi, amma in ya saka shirka ko biɗa a ciki, to dole a hana shi.